Haushin mu? Ya haƙuri, ya fama da wahala, ya ciwon zuciya da zafin ƙirji in aka ganmu, to a ƙara hankuri, tarikatu Tijaniya ba za a bar ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da kuke gani wata boyar Allah ce wacce ana zaune lafiya take so ta tada annoba, wadda take iƙirarin cewa ita 'yar ɗariƙar Tijjaniya ne. Sannan kuma su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba sa aikata mummunan aiki, inda wannan boyar Allah ta ɗauko riga ta sanya wacce aka rubuta sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta sa ta a ƙirjinta, wanda hakan bai kamata ba. Ko da wannan riga an rubuta mata sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai kamata ta sa ta a ƙirjinta ba, sannan kuma ta fito tana rawa tana baɗala. Wannan baɗala ne. Ire-iren waɗannan mutane ne suke tada tarzoma, suke tada hankulan mutane. Wannan duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗan asali ba zai aikata wannan ba.
Haushin mu? Ya haƙuri, ya fama da wahala, ya ciwon zuciya da zafin ƙirji in aka ganmu, to a ƙara hankuri, tarikatu Tijaniya ba za a bar ta ba. Eh, a ciki aka haife mu, kuma a cikinta da mu mutu. Maulidin Maulana Rasulullahi ba za a bar yi ba, kuma ba za a bar a ba wani ɗan shege ba ko wani ɗan iska ba. Eh, a ƙara haƙuri. Masu jin haushin mu? Ya haƙuri, ya fama da wahala, ya ciwon zuciya da zafin ƙirji in aka gan mu, to a ƙara haƙuri. Eh.